Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna ƙara godewa Allah, muna neman taimakon Allah, muna neman agajin Allah da gudunmawar Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya shirye shi shine cikakken shiryayye. Muna roƙon Allah ya shirye mu duniyarmu da lahirarmu. Tsira da amincin Allah da alherin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya turo shi wannan duniya domin ya zamanto shiriya da alheri ga ainihin wato wanda suka zo wannan duniya da nufin bauta wa Allah da ma waɗanda suka zo wannan duniya ba su bauta wa Allah ba. Annabi Muhammadu alheri ne ga kowa. Allah ka ƙara wannan manzo daraja, ka ƙara masa martaba, ka haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, ka yi wa iyalansa albarka da sahabbansa, ka haɗa mu da su a Jannatul Firdausi. Bayan haka, 'yan ku 'yan uwa masu albarka, sati da ya gabata mun yi huɗuba dangane da wato hali da yanayi da al'umma ta fada ta afka, ko mu ce ta sake fadawa ta ƙara afkawa a ciki, tare da karanto cewa babu wani abin da zai tunkari al'ummar musulmi face Allah maɗaukakin sarki yana da maganin shi. Kuma kawo ayoyi da hadisai da suke nuna kan cewa lallai Allah maɗaukakin sarki ba zai ba wa arna da munafukai da azzalumai nasara akan bayan Allah su turmihe su ya zamto babu labarinsu ko kuma su gama da su ba. Muka kawo ayoyi da suke tabbatar da haka, irin wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, har zuwa ƙarshen aya. Irin su wa inna jundana lahumul ghalibun, irin su inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad, da dai shauran ayoyi da suke tabbatar da cewa Allah yana shirye da ya taimake mu a duk lokacin da bala'i ya tunkare mu. Sannan muka ja hankalin gwamnati dangane da wata masifa da ta tunkari al'umma na ƙoƙari da yunƙurin tabbatar da wata dokar da take ƙunshe da iskanci da baɗala. Muka ja hankalin gwamnati akan cewa ta yi marmaza ba tare da ɓata lokaci ba ta soke wannan doka ta kuma soke wannan yarjejeniya idan tana so ta zauna da al'ummar ta lafiya. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, ba dabaranmu ba, ba hikimarmu ba, wannan maganganu da malamai suka yi sun yi tasiri ƙwarai da gaske, wanda a halin da ake ciki yanzu ana na ana ta tataɓurza akan wannan doka. Akwai yiwuwar za a soke ta insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Muna addu'a Allah ya soke wannan doka, duk wanda ke ƙoƙarin a tabbatar da ita ma shi ma Allah ya soke shi gaba ɗaya. Mun yi muku alkawari cewa yau za mu faɗi wasu hanyoyi da ainihin wato fawa'id na idan Allah ya jarrabe mu me za mu fa'idanta cikin jarrabawar, domin ba wani abu da Allah ke jarrabar mutane da hifa ce akwai wani abu a ƙunshi a cikinsa. Muka ce muku wani babban malami wanda malaman da kansu suke martake da cewa sultanul ulama, wato sarkin malamai ko shugaban malamai, wanda ake kiransa Izzuddin Ibnu Abdussalam, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, ya faɗi wasu maganganu guda 17 ƙarƙashin jarabawa da take faruwa da ɗan adam a duniya da kuma take faruwa da shi a rayuwarsa. Daga ciki ya ce na farko akwai ma'arifatu izzur rububiyya wa qahriha. Mutum zai gane izza ta rububiyyar Ubangiji, cewa Allah yake da iko akan kowa, yake kuma da iko akan komai, kuma Allah yana jarrabar wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama daga cikin bayinsa. Ya ɗora maganarsa da faɗin Allah da yake faɗa cikin Suratul Anbiya ya aya ta 23. Allah ya ce la yas'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Mutane ba su iya tambayar me yasa Allah ya yi wani abu, amma su idan sun yi wajibi ne Allah ya tambaye su Ko a duniya ko a lahira ko a duka gaba ɗaya. Daga ciki abu na biyu ya ce ma'arifatu dhullur rubu abin nan ubudiyya wa ilaihi al-isharatu bi qawli. Wannan yana nuna mana dole mu kaskanta, kuma mu kaskantattu ne wajen bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a gaban shi. Dole mu kaskanta mu kuma yarda mu rungumi wannan kaskanci na cewa mu kaskantattu ne a gaban Allah. Ma'ana dole mu rungumi duk abin da Allah ya jarrabe mu da shi, kuma mu doge akan bauta masa kowace irin bala'i ya jarrabe mu da shi, kuma kowace irin jarrabawa. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cikin Suratul Baqara aya ta 156, Allah yake cewa allazina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda idan musiba ta afko musu, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ce mu na Allah ne kuma gare shi za mu koma. Ma'ana duk da wannan masifa da wannan bala'i, yana da kyau mu gane cewa mu mallakar Allah ne. Wannan ba zai sa mu daina bauta mishi ba, ko ba zai sa mu guje shi ko mu tsere masa ko kuma mu watsar da shi ba. Daga ciki abu na uku, al-ikhlasu lillahi azza wa jal, tsantsanta ikhlasi ga Allah. Jarabawa na daga cikin abin da ke sa mutum ya tsantsanta ikhlasinsa. Malamai suka ce daga cikin abin da ya shafi jarabawa, ɗan adam yakan kusanta zuwa ga yi saboda Allah, domin mun gani hatta mushrikai, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Ankabuti aya ta 50 ta 65, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa su ma idan bala'i ya same su komawa suke gurin Allah. Ashe daga cikin fa'idar da zaka fa'idanta idan bala'i ya tunkaro ka shine fa'idar ruju'i zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki, idan munafukai da kafirai suka hau kan jirgin ruwa, sai jirgin ruwan ya fara tangal-tangal da su, zai kifar da su. Allah ya ce da'awullaha, sai kaga sun koma suna kiran Allah, mukhlisina lahu din, suna masu ainihin wato tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu din. Allah a cikin ayar ya ce amma falamma najahum ilal bar, idan Allah ya tseratar da su daga kan tudu, wato kan tudu, idahum yushrikuna, sai a wayi gari sun koma suna shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idahum yushrikuna, Allah ya ce liyakfuru bima atainahum, dan su kafircewa abin da muka yi musu, muka ba su, su butulce mana akan ni'imar da muka yi musu ta tsira daga kifewar jirgin ruwa da kuma wargajewarsa. Allah ya ce wata matta'u, su ji daɗin su iya abin da za su ji daɗi, fa sawfa ya alamuna, wallahi sai sun gane kuskuren su, in ji Allah. Daga ciki abu na biyar, al'inabatu wa hiyar ruju'u ila Allah wal iqbali alaihi. Akwai komawa zuwa ga Allah da kuma komawa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala na gaskiya din, ba irin na mushrikai ba. Allah faɗa mana cikin Suratul Rum aya ta 33, ya ce wa idza massal insanu durrun da rabbahu muniban ilaihi. Idan cutuwa ta samu ɗan adam, bala'i ya afko wa ɗan adam, durrun wanda yake wani cutuwa, da rabbahu, sai ya koma yana kwarmawa ubangijinsa kira, muniban ilaihi, yana mai komawa zuwa gare shi. Abu na shida suka ce at-tadarru'u wa du'a'u, wato kankan da kai da kuma yawan addu'a. Idan ana cikin bala'i zaka ga kowa yana addu'a, saɓanin idan ba a cikin bala'i kowa sai ya ja baki ya shiru, kowa sai ya gum, yana jin ba matsala, alhalin bai san matsalar tana tafi ba. Amma daga wata masifa ta taso sai kaga dan adam ya koma yana ta addu'a. Fal abdu yukthiru min ad-du'a fi shada'id. Malamai suka ce an gano dan adam yana yawan addu'a lokacin da ya shiga cikin kunci da masifa da bala'i da tashin hankali, lihajatihi wa faqrihi ila Allah azza wa jal, saboda yana cikin buƙata, yana cikin talauci a gurin Allah, yana buƙatar abinci, abinci yayi tsada, yana buƙatar ruwan sha, ba ruwa, yana buƙatar kaya ya sauka, to sai ya koma yana ta addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cikin Suratul Isra'i aya ta 67, Allah ya ce wa idza masakum ad-durru fil bahri, idan bala'i ya same ku a cikin teku, dalla man tad'una illa iyyahu. Allah ya ce duk wanda da kuke kira kuna ganin su ne za su warware muku matsala, sai su ɓace muku, sai su ku koma iya Allah kaɗai kuke iya roƙo, kuke iya godo, kuke iya gaya wa matsalolinku. Abu na bakwai, as-sabru alal bala'i wa huwa mujibun li mahabbatillahi azza wa jal. Suka ce daga cikin bala'i, ma'ana masi abin nan alheri ko kuma fa'idar fadawa cikin masifa shine akwai haƙuri. Dan adam yakan koyi haƙuri, domin akwai matsalar da in ta taso, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu abin da zaka iya yi sai haƙuri akan ta.
Ba abin da za ka iya yi, ka yi kwarmato, ka yi ihu, ka yi duk abin da za ka yi, wallahi sai dai ka haƙura ka zuba wa sarautar Allah ido, ba yadda ka iya. To kaga ashe wannan yana sa ɗan adam ya koyi haƙuri da kuma mai da al'amari ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya nuna cewa idan kana da haƙuri yana ƙaunar ka, kamar yadda ya zo a cikin Suratu Ali Imrana aya ta 100 da ainihin wato 46. Allah ya ce wallahu yuhibbu sabirina. Sannan kuma wa mujibul li kasrati thawabi, haƙuri abu na takwas kenan, yana ainihin wato samar wa mutum yawan lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cikin hadisi, ya ce ma utiya ahadun ata khairan wa awsa'a min as-sabr, ba a ba wa ɗan adam wani abu na alkhairi kuma yake da yalwa da faɗi na falala da alheri ba sama da haƙuri. Daga cikin abu na tara daga cikin fa'idar Allah ya jarrabi bayi shine tamhisu zunubi wal khataya, kankare musu zunubai da kuma ainihin wato tashin hankali da matsaloli. Domin wallahi ku sani, duk da muna cikin bala'i muna neman sauƙi, to mu sani fa bala'in da muke ciki na zunubai da saɓan Allah, na rantse da Allah da ya busa mun numfashi, ya fi bala'in da yanzu al'umma take ciki. Kuma idan kuka kalli irin wannan hali da al'umma take ciki a yanzu, wato za ku gane matsalar mu da muke da ita tare da waɗannan masifu da wannan matsalolin, ba mu gyara ayyukanmu ba har yanzu. Wanda kuma inda muna da hankali mun san me muke yi, to daga cikin fa'idar da ya kamata mu fa'idanta akan masifa da bala'i, to shine mu fa'idanci ainihin wato komawa ga Allah da kuma haƙuri da kuma wato ɗaukar izina da kuma barin ayyukan sabo. Yasa Allah ya faɗa mana cikin Suratul An'ami aya ta 43, Allah ya ce falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Me yasa idan bala'i ya faɗo wa jama'ar mu, in ji Allah, me yasa idan bala'i ya faɗo wa al'ummar mu, me yasa idan masifa da bala'i da tashin hankali ya afko wa bayi, tabarra'u, ba za su kaskantar da kai ga Allah su koma ga Allah ba? Allah ya ce walakin qasat qulubuhum, matsalar da ta faru shine zukatansu ne suka kekahe suka bushe. Ga ana cikin bala'i, ga ana zina, ga ana cikin bala'i, ga ana maɗugo, ga ana cikin bala'i, ga ana luwaɗi, ga ana cikin bala'i, ga ana cin amana, ga ana cikin bala'i, ga ana zamba cikin aminci, ga ana cikin bala'i, ga 'yan kasuwa suna algus, ga ana cikin bala'i, ga matan aure suna zina, 'yan mata suna zina, dattawa suna zina, ana cin amanar juna, ana tozarta juna. Falaula iz ja'ahum ba'suna tabarra'u. Allah ce me yasa idan bala'i ya afko musu, in masifa ta same su, ba za su kaskantar da kai su gyara ayyukansu ba? Tabarra'u. Sai Allah ya faɗi dalili, ya ce walakin qasat qulubuhum. Abin da yasa ba za su gyara ba, zukatansu ne suka ƙeƙashe. Allah ka raba mu da ƙeƙashewar zuciya, ka raba mu da rashin tsoron Allah a halin masifa. Ba abin da ya kai wannan masifa, a zama ana cikin tashin hankali na matsalolin ƙasa da gari, amma wannan bai sa mu gyara ayyukanmu, wannan bai sa mu gane kuskurenmu, mu yi wa junanmu faɗa, mu yi wa junanmu nasiha. Allah ya ce abin da ya jawo haka, zukatansu ne suka bushe. Allah ya ce wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'maluna, kuma shaydan ya riya musu irin kalar abin da suke aikatawa cewa abu ne wanda yake mai kyau. Shaydan ya riya musu wannan. Don haka dai malamai suka ce annabi ya ce ba a bawa wato ainihin wato ba a ba mutum wani abu mai daraja da kima ba irin haƙuri a lokacin masifa da kuma tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a tamhisu zunubi wal khataya, Allah madaukakin sarki ce wa ma asabakum min musibatin, ba duk abin da kuka ga ya same ku na musiba, fa bima kasabat aydikum. Allah ya ce wallahi hannunku ne suka tsororuto muku. Wa haka ma wa ya'fu an kathirin, Allah yana yafewa da yawa. Abu na 10 ko na 11, rahmatu ahlil bala'i wa musa'adatihim ala balwahu. Bala'i yana sa ka tausi. Na 10 ko na 11, rahmatu ahlil bala'i wa musa'adatihim, ausiya wa wanda suke ciki. Idan masifa ta yawa a ƙasa, yana sa waɗanda duk ta shafa, waɗanda misali su suna cikin walwala ba su da matsala, yana sa su dawo su tausaya wa wanda dama su gaba ɗaya rayuwarsu ma akan wannan masifa da bala'i ta ƙare.
Fa innal abda idza ahassa bi alamil ibtila'i raqqa qalbuhu. Malamai suka ce idan dan adam ya ɗanɗani wato zafi na bala'i da masifa, to zuciyarsa tana dawowa ta gane kuskurenta. Raqqa qalbuhu, zuciyarsa tana yin laushi, li ahlil bala'i wa rahimahum, kuma zai dawo ya tausaya musu. Wanda yana daga cikin abin da nazo na sa Malam Sadiq Famas yana magana akai, shine tausayawa bayi ta hanyar sauƙaƙa musu. Gwamnati ta sauƙaƙa wa mutane, ta kawo musu sauƙi, ta kawo musu ɗauki cikin al'amuransu. Wannan ya zama wajibi. Idan kuma kun ƙi ku yi dan Allah, to wallahi za ku yi dan Allaro. Daga ciki ma'arifatu qadr ni'matil afiya. Idan bala'i ya faru, to mutane sukan gane ni'imar zaman lafiya, sukan gane ni'imar lafiya, sukan gane ni'imar zama cikin ƙarƙashin zaman lafiya. Jama'a, ku ji wannan da kyau. Wallahi ba kwa ba bin mu bashin da ba za mu faɗa muku gaskiya ba. Ba wanda ke gane ni'imar zaman lafiya sai wanda ya ɗanɗani masifa. Nan nan kurkusa, tafi gurin mutanen Borno ka tambaye su mecece ni'imar zaman lafiya, su baka labari. Wannan abubuwa da suke faruwa marasa daɗi, wanda alamu sun nuna akwai matsala a nan da wasu kwanaki a ƙasar nan, to wallahi ku sani cewa mu muka dawo kanmu, daga su shugabannin da kuma mu da muke wannan ƙasar muke rayuwa, talakawa da masu kuɗi da 'yan boko da 'yan siyasa da wane ne, dukkanmu ba wanda ya isa ya ware kansa cewa ba shi da hannu cikin jefa wannan ƙasar a cikin masifa. Ba wanda ya isa ya ɗaga hannu ya ce shi ba shi da hannu a ciki. Idan ka kalli abubuwan da suke faruwa a da da yadda ƙasar take zaune lafiya a da, wato za ka sha mamaki a ce yanzu ƙasar nan babu abin da yake tabbatuwa na zaman lafiya a cikinta. Da idan ka koma ɓangaren makarantu, za ka samu da 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan talakawa makaranta ɗaya ake yi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda makarantun gwamnati na waɗancan lokuta a shirye suke, a gyare, ta yadda ba wanda ke kyamar ya kai 'ya'yansa. Kuma wannan abin ya sa tsakanin 'ya'yan manya da 'ya'yan talakawa, da dangin manya da dangin talakawa, ana samun kyakkyawar alaƙa. Za ka samu kayi makaranta aji ɗaya da ɗan ministawa ne, da haka ko don albarkacin hikilas mai ɗinka ne zai tausaya maka, zai zama akwai wata alaƙa ta sada zumunci tsakaninku. Amma yanzu fa sun ruguza makarantun gwamnatin, sun bar 'ya'yan talakawa da talakawa a ciki, su kuma sun ɗebi 'ya'yansu sun kai su ƙasashen waje. Masifa guda biyu. Na farko shine ilimin sun kashe shi a makarantun gwamnati, ta yadda babu wani wanda Allah ya bawa yadda zai yi da zai yi sha'awar ɗaukar 'ya'yansa ya kai waɗannan makarantu. Abu na biyu, sun yanke alaƙar da ke tsakanin 'ya'yan manya da kuma 'ya'yan talakawa, ta yadda za a dinga samun sassauci da tausayawa, saboda ya san sun yi aji ɗaya, ya buga mar waya, wani baka samu aiki bane, to taho. A da lokacin su Sardauna, kana gama makaranta da aikinka za ka fita. Amma yanzu ba makaranta ba, ko makarkata ka gama, ko alhuda-huda ne kai karewar karatu, haka za ka gama karatun ka zo ka ajiye takardar, babu wanda zai kula ka. Amma a wancan zamun nan Sardauna zai shiga har cikin gari ya ɗauko yara ya kai su, ya ce a ɗauki waɗannan aiki. Da haka yake faruwa. Da mun tashi mun gani kan layukanmu gaba ɗaya famfuna ne da za ka buɗe ka ɗebi ruwa ka sha fata-fata. Amma yanzu in ka ga famfo a gidan wani, ɗayan biyu ne: ko dai suna cikin ƙalal mala'ul ladhina stakbaru, suna cikin manyan gari, ko kuma wani wanda Allah ya horewa ya tona wa kansa bohul, ya kafa wa kansa famfuna, ya kuma baza wa al'umma a cikin anguwa cewa su ɗiba. Banda waɗannan guda biyu, to babu wanda zaka same shi da ruwan famfo a anguwarsu ko a layinsu ko a cikin gidan shi. Amma da haka zaka fito, ni ɗin nan wallahi na ga lokacin da muke fita kan layi muna buɗe famfo muna ɗebo ruwa muna kawowa gida. Kuma da yawa daga cikin mutane za a ba su damar magana, za su faɗi cewa sun shaida wannan a rayuwarsu. Amma a yanzu babu wannan. Saboda haka kun kashe ƙasa, kun nukurkusa ta, kun wargaza ta, kun ɗaiɗaita ta. Wallahi In kuka yi wasa, yanzu ne za ku fara girbar abin da kuka shuka na bala'i. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan al'amura da suka yi faruwa marasa daɗi, jiya ina ganin Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, wani bidiyo clip ɗin shi, sanda ya ƙirga babu, babu, babu guda 10 a ƙasar nan wanda muke fama da ita. Kuma a cikin babun nan babu akwai ƙwaya ɗaya. Duk abin da ya ce babu shi, da gaske babu shi, kuma babu hanyar da aka bi domin a kawo shi, babu shi. Ya ce na farko ba abinci. Yanzu dai ku duba ina ma'anar babu, tunda baka da kuɗin saya kuma ya fi ƙarfinka, bai zama babu ba jama'a? Ya zama babu. Ba abinci, ba abinci a ƙasa. Ƙarya kuke yi, kun kashe ƙasa, ba abinci. Na rantse da Allah, sau da yawa mu masu da'awa fa, wanda muke ɗan bige-bigen neman na kanmu, idan gari ya waye haka zaka ga mutum 10, mutum 15, mafi yawancin waɗanda za su zo su tsaya a ƙofar gidanka mata ne. Na rantse da Allah, a cikin kaso 10n su, kaso 8 abin da za su ambata ma shine sun zo neman abinci ne. Ba ta maganar makaranta ake ba, ba ta maganar aiki ake ba, ba ta maganar kaza ake ba, a'a, a ba ta abinci da ita da yaranta. Wasu da mazajensu suke fitowa, mazajen ma baya da za su yi. Yanzu jiya bana nan, ina cikin gari, iyalai na suka buga min waya cewa ga wata mata makociyar mu ta turo musu da takarda saboda kunya ta gagara isowa gidana, cewa da mijinta da 'ya'yanta duk suna kwance ba su da lafiya, babu abincin da za su ci, babu komai a gidan. Na rantse da Allah, abin da ta bayyana musu, ta ce kwana 10 ba su ɗora abinci a cikin gidansu ba. Kullum idan gari ya waye sai kama kame, su haɗa can, su haɗa can, da nan ne za a ɗan sa wani abu a haƙura da yunwar ciki. Na ba da umarni na ce a ba su abin da ya sauwaka wanda ya saura a cikin gidan. Wannan fa shine al'ummar da muke fama da ita. Ba abinci, wannan shine na farko. Ba tsaro, kun kashe ƙasa a harkar tsaro, kun hana mutane zaman lafiya, kuna kashe bayan Allah ba gaira ba dalili. Tsaro ya zama tarihi a Najeriya, musamman arewacin mu na Najeriya, musamman yankin arewa maso yammacin Najeriya, ba tsaro, kuma babu wata hanya da aka ɗauka ta gaskiya da gaskiya wanda za a kawo ƙarshen wannan tsaro, babu shi. Ba ruwan sha, abu na uku. Kamar yadda na faɗa ɗazu, da mun sani ana samun ruwa jifa-jifa a layuka, ana sake ruwa, amma yanzu babu ruwan. Ƙarya kuke, babu ruwa, duk ƙarya ne, kun ƙare a farfaganda da yaudara. Za ku gamu da Allah akan yaudarar da kuka yi wa bayan Allah, akan cewa za ku samar masa da ruwan sha kuma ba ku samar ba. Abu na huɗu, ba wutar lantarki. Wuta ta zama haramun a ɗan Najeriya. Sai ka shiga irin su Abuja ko ka je ka kama wani hotel sannan ne za ka ga wutar, su ma a ɗauke musu su tada dandare, to haka ake ta fama. Amma wutar reality ta gaskiya, ƙarya ne, babu ita. Amma wutar reality ta gaskiya, ƙarya ne, babu ita. Duk abin da ake faɗa wa mutane yaudarar su ake, ƙarya ne wallahi. Ba ku tanadar da wuta ba, ko ba ku da hirin tanadar da ita. Abu na biyar, ba ilimi. Ba ilimi a Najeriya. Ina ilimin yake? Yanzu nan muke magana cewa sun kashe dukkanin makarantun gwamnati, sun kwashi 'ya'yansu sun kai su makarantu na kuɗi, ko a ƙasar ko kuma a ƙasashen waje. Mafi yawancin 'ya'yansu suna ƙasashen waje suna karatu. Da haka ban san matsalar abin nan ba. Amma a da fa, banda magana a baka karatu kyauta, har pocket money ake bawa mutane. Banda maganar a baka pocket money, har abinci ake bawa mutane, ana feeding ɗin mutane, ana feeding ɗin ɗalibai. Ba kuma abincin lagalaga ba, abinci mai kyau, har da madara da suga da duk wani abu da kake buƙata. Wallahi na ga mutumin da yake faɗa mun cewa ya sha dawowa hutu da gwangwanin madara 20 30 a cikin jakar shi. Za a ba su hutu, madarar da aka ba su su sha a makarantar ba ta ƙare ba, ya tattara ta ya dawo ya ce, "Mama, ga irin abin da ake bamu a makaranta, madara." Amma yanzu ba madara sai madara satu. Makarantun kawai suka yi gine-gine, ba komai a cikinsu. Da haka abu na biyar, babu ainihin wato ilimi. Abu na shida, babu hanyoyi a ƙasar. Ba hanyoyi. Duk ƙarya ne, kun kashe ƙasa. Jiya na dawo daga jihar Kaduna, muna tafiya da wanda muke tafiya da shi.
Yake cewa daga cikin manyan ayyukan da ake ganin Buhari ya tsaya sanda aka yi su, iya wanda za a ce Arewa ta mora ne hanya daga Kaduna zuwa Kano, ita kaɗai aka gama. Da hanyoyin hayaniya ne, yaudara da har yau ba a gama su ba, sai irin wannan daga nan zuwa Yola da shauransu. Amma galibin ayyukan gaba ɗaya wasu a tsawon shekara 8 ɗin sannan ambatawa kaɗai aka yi, amma ba a yi su ba. Jama'a, akwai kwangilar hanya tun daga Abuja zuwa Jos, zuwa Bauchi, zuwa nan Gombe, zuwa Yobe. Ranar da aka ambata wannan kwangilar da kunne na ji a gidan rediyo, amma har Buhari ya sauka ko fara aikin ba a yi ba, saboda mai gaskiyar Daura ne shi. Wannan shine halin da al'ummar mu take ciki. Da haka abu na shida, babu ainihin wato hanyoyi, ba hanyoyi. Kun kashe hanyoyi, kun koma kuna yawo a sararin samaniya. Yanzu ranar nake ji da wani yana magana kan cewa yanzu ana shirin gaba ɗaya ma jihohi gaba ɗaya za a yi linking ɗinsu, ya zama kowace jiha tana da filin jirgin saman da ko daga ina za ka iya tashi ka sauka a kaza. Wannan shine halin da al'umma take ciki.